To a cikin irin wannan zaɓe-zaɓe da Allah yake masa, sai ya zaɓa masa waɗannan watannin 12. A cikin 12 sai ya zaɓa mai guda huɗu. To a ciki sai ya zaɓi waɗansu ranaku guda 10 na farkon Almuharram, wanda a ciki ya zaɓi ranar Ashura. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa masa waɗansu darare masu falala a cikin watan Ramadan. A cikin waɗannan darare sai ya zaɓi wani dare wai shi Lailatul Qadri. Sannan Allah ya zaɓa masa waɗansu ranaku guda 10 a cikin wannan watan da muke ciki, shine watan Zulhijja. Waɗannan wata darare, waɗannan ranaku guda 10 ana kiransu ayyamul ashri. A cikinsu sai ya zaɓi wata rana guda ɗaya, ana kiranta yawmu Arafata, ana kiranta jauharul ayyam. Kowane mutum yana da wata rana da yake biki, yake wani taro a shekara sau ɗaya. To wannan ranar Arfa ɗin ita ce ranar da manzan Allah yake yin taro.